أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna muku fata alheri a mabiya wannan shafi namu na Bin Alƙasim Asrul Islam da ke Facebook da kuma shafin da ke YouTube Asrul Islam TV. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Akwai wannan bayani da zai ba bayani ne mai yawa ba, a gurguje, tunda buƙatar haka ta taso yasa na ce bari yi wannan bayani. Akwai sanarwa da mutane da yawa suka gani jiya a shafinmu na Bin Alƙasim Asrul Islam page na Facebook, cewa ana mun samu laptop ɗinmu da muke amfani da shi ya samu matsala. Nake so jama'a su taimaka, muka kuma saki number domin wanda yake buƙatar taimakawa ya kira ya taimaka. To da yawa mun samu feedback na 'yan uwa a shafin. 'Yan uwa abokan alheri sun ta nuna damuwarsu matuƙa da rashin sakin account number, cewa ya kamata a ce an saki account number don wanda yake so ya taimaka, akwai wanda baya so ya san shi ya taimaka, a san shi cewa ya taimaka. Wannan haka ne. Sannan abu na biyu, akwai wanda kuma an samu korafe-korafensu, wanda kun san wasu munafukai ne a gefe ba sa son ci gaba wannan da'awa. Kuma alhamdulillah wannan da'awa ya zama kainuwa da shari'ar Allah ne, da yadda makiya suke ta sukanta da kuma ƙoƙarin kawo mata cikas. Alhamdulillah ba abin da da'awar ke ƙara samu sai nasara da ci gaba. Mun gode ma Allah, ba yin kan ba ne, yin Allah ne. A tare da wasu musulmai ne suna sukar wannan neman taimako da ake yi, yayin da in kuka lura da abin da ya shafi addini a ƙasar nan yana cikin hatsari da zargi da abubuwa makamantan haka za ka ga ana ta yi. Kuma galibi za ka samu masu yin wannan galibi 'yan bid'a ne, wasu 'yan shi'a ne, wasu munafukan musulmi ne suke irin wayannan abubuwa. Abin mamaki, na yi mamakin wanda na ga suna suka suna kuma jeho baƙaƙen maganganu zuwa gare mu kan kawai don mun ce laptop namu ya samu matsala, wanda laptop ɗin nan da shi ake amfani wajen harkokin videos nan da sauran abubuwa na editing da kuma abubuwa na shiga intanet. Ya samu matsala, wanda samun matsalar shi samun matsalar wadda da'awar. Amma wasu da yake ba su da tunani, ba su da sanin ya kamata, duk abin da ya shafi nasara ta addini su kuri suke su ga sun daƙile shi. Abin mamaki, mawaƙi ne ya fito ce a tura mai 1,000 zai yi waƙa, cucurundu aka yi ta yi ba mai zagin shi, aka yi ta turawa miliyoyin kuɗi. Amma sai mu da muke buƙatan abin da bai gaza naira 100,000 ba kan abin da ya shafi laptop, ƙaramin sama 90,000. Wannan kun lura adadin viewers namu da suke bin shafinmu in an sa bidiyo suna kallo wasu 10,000 har 100,000 ana samun wanda suke kallon bidiyo. Akalla a ce mutane 10,000 sun kalli bidiyo ma, a cikin 10,000 a samu mutane 200, 100 masoyan mu kowanne turo 1,000. Idan ka lissafa 1,000 so 100 an samu 100,000. Kaga kenan abu ne ba mai wahala ba. A cikin masoyan mu a ce kowa ya turo 1,000. Rabu da makiya, rabu da wanda suke suka, rabu da azzalumai, rabu da munafukai. Wannan dama ƙoƙari suke su ga an daina ma dora karataka, duk abin da zai kawo cikas ɗin abin suna so su ga ya daƙile. Muna da wannan kwaɗayin. Sannan duk abin da ya taso za ku ga ba kasafai ba ne. Duk abin da za ka zo ka ce wai ko ci da addini ko ni mun fi ƙarfin ka ce muna ci da addini, saboda alhamdulillah muna da sana'ar mu. Kuma idan ka ce wannan abin da zai azurta mu, to da kafin abin wa ya azurta mu, wace ci da mu, wa ya ba mu nasara? Muna da abubuwa da yawa da muke yi. To amma tunda abin da ya shafi addini akwai buƙatar musharaka don mu samu lada gaba ɗaya a kansa. Idan ka ce kaza kaza, 1,000 me za ta ma, 10,000 me za ta ma, Allah na tuba. Alhamdulillah wannan harka ta da Allah ya sa mata albarka. Akwai wanda suna ta taimakawa. Idan kuka lura ba mu sake magana akan cewa a taimaka da kuɗin data ba tun da muka yi so ɗaya akan tafsiri da muka yi cikin azumi. Wannan ya biyo baya ne dalilin da ya sa an samu wanda ya ɗauki nauyi duk wata yana ƙoƙarin turo da kuɗin data. Shine Alhaji Abdulrahman, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya yalwata masa, muna so ku sashi addu'a. Sannan wani lokaci da abubuwan da ya shafi kayan ɗauka, akwai wanda ma ya ɗauki nauyin siyo mana wani abu na wuta wanda zai riƙa haska bidiyo Ya riƙa fita da kyau. Shine Alhaji Babangida, mazaunin ƙasan Faransa. Shi ma muna tsammanin sa har yanzu abin bai iso ba, amma shi ma muna mashi fata alheri, daga cikin masu ƙoƙari a wannan harka. Za ku ga littafai ma a bayana. Wayannan littafan suna daga cikin littafan da wasu suka ɗauki nauyin siya mana su, da wasu wanda babu su a nan. Duka wannan sanadin a ci gaba da addini ne. Da aka yan uwa, abokan arziki wanda suke son nasarar da wannan, kar ku biye ma wa'inda suke so su ga abin ya tsaya. Ku kunyata su, ku tozarta su a idon duniya, ku nuna cewa ku ba kowa ba ne, sannan da'awar yanzu za ta fara tafiya. Saboda haka alhamdulillah, godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun yi abu, alhamdulillah, bayan kan ba ne, yakan isa duk inda ya kamata ya isa, sako kuma yakan kai duk inda ya kamata ya kai. Saboda haka ƴan uwa, wannan laptop ɗin da muke ƙoƙari ba wai bakarin gyara ba ne, muna so mu samu sabo ne. Idan har akwai wanda yake so ma ya ba mu laptop ɗin, za mu ba shi address. Zaka siya da kuɗinka, shikenan ma kawo tashe mu, sai mu baka address a kawo mana, shikenan. Amma sanar da hakan bai samu ba, za mu iya ba da kamar yadda mutane suka ce a ba da account number. Zan ba da account number duk wanda yake so ya taimaka da kuɗi, akalla 1,000, a ce a samu mutane 100 cikin mutane 10,000 da suke kallon bidiyon mu. A shafin muna da mutane sama da 30,000 wanda suke bin shafin. To a samu mutane kamar dubu a ce 100 ma, kowa ya turo 1,000, muna 100,000 akalla. Saboda haka idan abubuwa sun taso makamantan wannan wanda mun san ba za mu iya yi ba, za mu nemi taimakon ku insha Allah. Abinda kuma za mu iya yi, wallahi ba za mu nemi taimako ba a kansa. Kuma in Allah ya da mun kusa kaiwa matakin da ba za mu nemi taimako wajen kowa ba, za mu riƙa aiwatar da abubuwa da kawunan mu. Da haka account ne mu wanda mutane za su iya turo wannan 1,000 cikin mabiyanmu da suke ƙoƙarin bin wannan shafi, shine suke amfana da abin da wanda yake amfana kuma ya yarda da abin da muke da shi muke, ba da wanda shi baya son abin ba, sannan kullum yana jira ne a irin wannan ya saurayi ya kome ya zagi. Ba da su muke, muna yin mu wanda suke mana fatan alheri, suke mana kyakkyawan zato, suka san cewa muna da amana, suka yarda da abin da muke karantarwa, su suke muke da su muke yi. Da haka wanda zai iya taimaka a nan account ne wata amintaccen mu, sakataren mu kenan wannan shafin, wannan account nashi ne zaka iya turawa ba wani matsala, mun yarda da shi. Shine Abdulaziz Kabir Muhammad, shine account name nashi. Sannan account number 0022000 sai 99 sai 0, ma'ana 0022000 sai 99 sai 0, ma'ana 0022000 sai 99 sai 0. Account sunan banki Unity Bank. Za ka iya turawa da wannan taimakon naka domin mai ƙoƙari mu samar da laptop mai kyau wanda zai mana amfani. Wancan ɗin ya samu matsalar da kamata ya mu canza wani zan taso fa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa na ce bari yin wannan bidiyo, don wasu ma suna tunanin ko ayin hakkin ɗin account ne. Ba a yi hakkin ba, ba a yi hakkin ɗin account mu ba. Mu ne da kanmu muka ba da wannan sanarwar, kuma muna buƙata ku yi kiya taimakon ku, ku yi dan Allah, dan neman yardan Allah. Idan ka ce ba za ka taimaka, wannan ba wata matsala ba ce, Allah zai yi da aikin da kansa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Kuma sadaka yana daga cikin abin da ke taimaka ma dukiya yalwata. Akalla misali yanzu barin baku misali, a ce kana da naira 100,000, aka ce a cikin 100,000 kana buƙatan, aka zo ana neman taimako, sai ka cire 1,000 ka bayar. Da ka cire wannan 1,000 ka bayar, kana komawa gida sai ka faɗa ka mutu. Tsakaninka da Allah, tsakanin yanzu ka cire 1,000 ka bayar, ya rage naira 90,000 daidai, 90,000 daidai, ba 1,000 kenan. To shikenan, da ka cire 1,000 ka bayar, sai ya rage naira 90,000. 1,000 nan kuma ka ba da ita a masallaci ko aikin Allah. Da ka koma gida sai ka faɗa ka mutu. Tsakanin 90,000 da 1,000 wanne ne naka? Amsa ita ce 1,000 nan da ka bayar dan a taimaki addini, 90,000 da ka ba da ya rage na magada ne. To saboda haka, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa akum min as-salihin. Da haka wannan shine, wanda yake bukatan karin bayani sai ya nemi wannan namba na sakataren again, 08066862571, shine 08066862571. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.